تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Love becomes an avenue where the lives of decent girls are being ruined. What takes away their real sense whenever they are infatuation?
Duk lokacin da na ganki Nihal, sai na ji wani sabon farin ciki ya mamaye zuciyata. Ke ta daban ne Nihal, kin bambanta da sauran mata na wannan zamanin.
Duk abin da kake tare da shi gani kake kamar ya fi kowa Safras. Kana yawan yabona baka taɓa faɗan aibu.
Wannan yarinya ba kai ba ita, kuma auren nan ba za a yi shi ba daga nan har gaban abada.
Da girman Allah ki haƙuri.
Dausayi Films Productions comes with another full of love story, tragedy, sympathy, and weaknesses. Nihal, Nihal.
Yo Nihal, daga ni har ke baƙin ciki da tashin hankali shine abokin rayuwar mu a yanzu.
Na kasa bacci Safras. Duniya ta min zafi. Me yasa iyayenmu suka kasa fahimtar halin da muke ciki?
Hankali na tashi sosai da na ganta, sai na ji kamar na kamo hannunta mu taho. Sai dai abin da ya bani haushi da na ganta da wani gari suna tafiya.
Ai dama na gaya maka, wallahi ba ta kai take ba, barikin ta kawai ta saka a gaba.
Kiwon mahaifina nake Safras.
Ya hasala sosai Umma, zuciyarsa babu wata alamar sassauci. Shi yanzu ba ɗaukanta a matsayin ‘yarsa ta cikinsa, baya ƙaunarta kwata-kwata, ya tsane ta.
Na shiga uku.
Baiwar Allah ce Nihal mai tsarkakiyar zuciya. Baiwar Allah ce Nihal, komai za ta yi da gaskiya. Sanadin kunci na rayuwa ya sanya Nihal a damuwa. Nihal, Nihal.
Kin yi kuskure. Me yasa kika saki jiki da namijin da dadaro?
Ni ba mutumiyar banza ba ce. Kaddara ta ce ta zo a haka, dan haka ki iya bakin ki.
Amma ga wannan kaddarar taki ta miki bazata. Ta rasa inda za ta kawo ki sai bariki?
Bunsirin da kika kasa daurewa shine iba har gidana ya ci min danga. Ciki.
Wallahi in ban da darajar furfura da na wanka miki mari.
Mutuncin ɗanki kawai zaki iya karewa?
Dr.
Ya isa. Ki sani da ke ba zaman aure muke yi ba, zaman dadiro muke yi da ke.
Kai dakata ka ji. Ka cika namiji butulu, maci amana, mayaudari, azzalimi.
Kin san ina da kuɗi, zan iya yin komai akan mutuncin ɗana.
Na rantse da girman Allah, ko da sama zai dawo ƙasa, ƙasa ya koma sama, wallahi bai isa ya karɓi Samir ba, domin Samir ba ɗansa ba ne, ɗana ne kuma jinina ne.
An Abba FKD movie, executive producer Nusaiba Muhammad Sani, produced by Abban Dausayi, story, screenplay and directed by the genius director Abdulsalam I Imam.
Kisan kai kake son ka yi? Da wanne za mu ji?
Nihal, Nihal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Meye Asalina. Na marubuciya Maryam Umar Abdullahi, wacce aka fi sani da Maman Yusuf. Wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta, ku danna subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Ganin duk sun yi shigewarsu ɗaki ne sun bar su suna zuba, ya sa dole suka fara fita daga sashen. Suna komawa nasu cike da baƙin cikin ƙyale sun da aka yi. Musamman ma Inna Jummai don ta so abin ya fi haka. Ganin kowa ya watse an bar su su kaɗai tsaye ya sa suka ƙaraso tsakar gida inda tabarma take suka zauna suna sauke ajiyar zuciya. Suna tunanin nan kuma ina ne, wace rayuwa za su yi da waɗannan mutanen, kamar yadda Dini ya faɗa musu. Za su zauna a gidansu, to ga abin da suka tarar. Sun san da wuya su yarda su karɓe su tunda wanda ya kawo su ma nema ake a kore shi. Amma za su tsaya su huta sannan su kama gabansu, don nan kam ba su ga wajen zama ba. Sarkin yaƙi ne tare da muƙarraban shi tsaye sun ja layi duk sun sunkuyar da kansu ƙasa, cikin fargaba da tashin hankali. Sarki Bello ne tsaye sai zagaye su yake yi cikin tsananin ɓacin rai da takaici. Sun fi 30 minutes tsaye a cikin rana sai zufa suke, amma har yanzu sarki bai ce musu komai ba.
Sai da ya gama shan ƙamshin shi sannan ya dube su ya ce, me kuke nufi? Su ɗin allura ne da za a ce an neme su a rasa? Kun kuwa san halin da Yarima yake ciki? To wallahi na ba ku kwana 2. Duk inda yarinyar nan take ku tabbatar da kun kawo min ita, in ba haka ba kuwa za ku sani. Maza ku juya ku kawo min su a duk inda suke, kar ku yarda na gan ku a cikin masarautar nan. Muddin ba ku zo min da wannan yarinyar ba. Da sauri suka kuma zaburar da dawakansu suka kama hanya suka fita daga masarautar suka kuma kutsawa cikin daji. Suna fatan Allah ya ba su sa'a. A can asibiti ma jikin Yarima da sauƙi don yanzu yana zama a yi magana da shi, sai dai kullum maganar ɗaya ce. A kawo mishi Ma'isha, kullum da dabarar da sarki ke masa don gudun shigar shi damuwa. Lokacin da labari ya je ma Gimbiya cewa an kashe waɗannan bayi nata, sannan an nemi su Ma'isha an rasa. Ba ƙaramin tashin hankali ta shiga ba, har kuka ta tana addu'ar Allah ya sa ba har da su aka kashe ba. Ta san haƙƙin bayin Allah nan kaɗai ba zai bar Yarima ba. Lokacin da Mama ta fito sai da ta ɗan tsorata ganin su Inna zaune a kan tabarma, kuma sai a lokacin ta tuna da ai tare da su Dini ya shigo. Amma tashin hankalin da suke ciki ya sa sam sun manta da su. Cikin dasasshiyar muryarta da ba ta fita saboda kukan da ta sha yau ta ce, bayan Allah sannunku. Dukkansu ɗagowa suka yi suna amsa mata da yauwa. Ina wuni, cewar Inna, lafiya ƙalau in ji Mama. Ma'isha ta ɗan rusuna tana gaishe da Mama Amina. Ta amsa da lafiya ƙalau ‘yar nan. Tana ƙare mata kallo ganin ba ta da maraba da Ilham. Bambancinsu ƙalilan ne. Mamaki ne ya bayyana a kan fuskarta, to ko dai ‘yan uwan Bilkisu ne wajenta suka zo. Amma in haka ne menene haɗin Dini da su? Amma za ta tambaye shi ta ji a ina ya samo musu masu kama da Bilkisu. Don Inna ma ba ƙaramin kama take da Bilkisu ba. Bayi Mama ta shiga, bayan ta fito kicin ta shiga ta ɗebo musu abinci da ruwa ta kawo musu. Ta ce ga shi don Allah ku ci ku yi haƙuri, kun zo kun tarar da mu hankali ba a kwance ba. Ku ci abinci sai mu zo mu yi magana. Godiya suka mata don kuwa ba ƙaramar yunwa suke ji ba. Tana shiga ɗaki suka ɗau abinci suka shiga aikawa kamar wasu mayunwata don ba ƙaramin jigata suka yi ba. Bayan an yi kiran sallah ne Malam Bello ya fito ya alwala ya yi masallaci. Dini ma haka, kuma sai a lokacin ne ya ga su Inna. Dafe kan shi ya yi. Dan sam ya manta da su, da sauri ya yi alwala ya nufi masallaci. Jin har an tayar da sallah. Sai da suka yi sallar isha'i sannan suka dawo tare da Malam Bello. Tafe suke amma ba mai cewa ƙala, kowannensu da abin da yake tunani a cikin zuciyar shi. Bayan sun shigo ne Mama ta gabatar musu da abinci, amma ko kallon shi ba su yi ba, ita ma ta san ba yanda za a yi su iya cin wani abu. A yanzun, suna nan zaune kowa ya yi shiru, Mama ce ta kau da shirin da tambayar Dini, a ina ya samu waɗannan bayin Allah. Cikin sanyin jiki ya faɗa musu yadda suka haɗu da su Ma'isha, ya ƙara da cewa dama na tausaya musu ne, shi ya sa na zo da su, sai kuma muka tarar da wannan tashin hankalin. Ya ƙarashe maganar cikin ƙunar zuciya, ga shi ya kasa tambayar su Mama. Yana so ya san gaskiyar lamari, in ba su ne iyayen shi ba, to ina iyayen shi suke? Wannan ita ce tambayar da ke cin zuciyar shi. Daga Mama har Malam Bello sun tausaya wa su Inna sosai, nan take wani tunani ya ɗarsu a cikin zuciyar Mama. Ta yanke shawarar gobe za ta kai su inda Bilkisu. Za ta kai su gurin Inna Bilkisu, in ‘yan uwanta ne za ta gane ai. Ɗaki ɗaya aka ba wa Inna da Ma'isha, bayan sun yi sallah suka kwanta. Tare da addu'ar Allah ya warware wa waɗannan bayin Allah damuwar da suke ciki. Ga shi duk da suna cikin matsananciyar damuwa, amma hakan bai hana suka taimake su ba. Lallai za su taya su da addu'a Allah ya kawo masu sauƙi. A nan cikin ɗakin Mama Amina kuwa, Dini ne da ita da Malam Bello. Sun saka Dini a tsakiya suna ta aikin lallashin shi da nuna mishi mahimmancin yarda da ƙaddara. Nan dai cikin ƙarfin hali Malam Bello ya faɗa mishi duk yadda aka yi suka same shi, har ma da mutuwar mahaifiyar shi, da yadda aka yi mata jana'iza a cikin gidan, har aka kai ta gidanta na gaskiya, har ma da kayan da aka cire daga jikinta, kama da tufafinta, gwalagwalai da wata sarƙa mai tambarin sarauta a jiki. Ya dafa Dini ya ce, ka kwantar da hankalinka, ina kyautata zaton kai ɗin babban mutum ne. Ina ji a jikina ka fito ne daga babban gida. Ko da yanayin tufafin da muka ganka da su da kuma yanayin suturar ita mahaifiyarka.
Mun so mu yi bincike a wancan lokacin, to matsala biyu aka samu. Na ɗaya, wannan tambarin. Mun san duk yadda aka yi lallai kana da alaƙa da wannan tambarin. To amma matsalar ba mu san na wacce masarauta ba ne, sannan ba mu da ƙarfin da za mu ce za mu rinƙa zagaye masarauta don bincike. Abu na biyu shi ne so. Mun ɗauki son duniya mun ɗora maka, mun daɗe muna neman haihuwa ba mu samu ba. Shi ya sa da muka same ka muka ɗauki son duniya muka ɗora maka. Wannan dalili ne ya sa muka shashantar da zancen wani bincike, saboda muna ganin in har aka sami iyayenka za su raba mu da kai. Wannan shi ne abin da ya faru. Kuma ko wannan hayaniyar ba ta faru ba, ina da niyyar sanar da kai. Saboda yanzun ka girma, ya kamata ka san gaskiyar lamari. Sannan lokaci ya yi da za ka nemo asalinka. Wannan shi ne dalilin da ya sa na tsaya tsayin daka. Na ga cewa ka yi karatu mai zurfi don ka tsaya da ƙafafunka, hakan zai taimaka maka sosai wajen nemo ahalinka. Wannan labarin ba ƙaramin tsuma zuciyar Dini ya yi ba, banda kuka ba abin da yake, yana jin wani irin ciwo a cikin zuciyar shi. Idan ya tuna wai mahaifiyar shi ta rasu. Amma ko yanzu alhamdulillah ya gode ma Allah da ya tashi ɗaukar mahaifiyar shi sai ya ba shi madadinta, wato Mama Amina. Malam Bello nasiha ya ci gaba da yi musu sosai kafin ya musu sai da safe ya tashi ya koma ɗakin shi. Daga Mama har Dini da Malam Bello kasa rintsawa suka yi a wannan dare. Dukkansu da tunanin da suke yi. Ganin da Mama ta yi daga ita har Dini sun kasa bacci ya sa ta umarce shi da ya yi alwala su yi sallah, su kai ma Allah kukansu. Haka kuwa aka yi, kwana suka yi suna yin sallah sai gabanin asuba. Sannan bacci ɓarawo ya yi awon gaba da su. Da gari ya waye Mama ta yi musu kunun gyaɗa suka karya da shi, sannan Malam Bello ya yi musu sallama ya fita. Dini ma an yi mishi waya a wajen aikinsa ana neman shi. Dole ba don ya so ba ya shirya ya tafi, Mama ta bi shi da kallon tausayi. Don ta kula tun jiya baya jin daɗi, zazzaɓi ne sosai a jikin shi. Bayan su Inna sun gama karyawa ne Mama Amina ta sa suka yi wanka, sannan ta sanar da su su shirya za su raka ta nan baya kaɗan ba nisa, suka ce to. Suna mamakin ina kuma za su raka ta kuma har su biyu gotai-gotai da su. Cewar Inna tana ganin in ma rakiyar ce me zai hana ta ja Maisha kawai. Haka dai suka gyara. Ta fito ta rufe sashin suka nufi gidan su Ilham. Tun da suka kai ƙofar gidan Inna ta ji gabanta na faɗuwa, wanda ta rasa dalilin hakan, sai kawai ta yi addu'ar Allah ya sa hakan ya zama alkhairi. Bayan Dini ya je wajen aikin shi ne aka kunna mishi wata kwamfuta. Sai ga waɗannan 'yan fashin sun bayyana. Bidiyo ne da aka yi musu lokacin da ake gana musu azaba. Ɗaya bayan ɗaya ake tuhumar su da su faɗi waye shugabansu, amma sun sa taurin kai. Sun ƙi faɗa. Sai da Small Oga ya ga suna neman kai shi lahira ne sannan ya yi magana ya ce ba kowa ne Big Oga ba sai Yariman masarautar Fairuza. Shi ɗa ne ga sarkin garin kuma shi ne shugabanmu. Yana maganar da ƙyar don ba ƙaramar wahala ya sha ba a hannunsu. Ko da Oga Dini ya gama kallon yadda aka yi, sai aka haɗa mitin na gaggawa aka fara tattaunawa a kan wannan al'amari da kuma yadda za su yi su shiga har cikin masarautar in ta kama su kamo Yarima. Da sallama suka shiga gidan gaban Inna na ci gaba da faɗuwa. Jin shiru ba a amsa ba ya sa Mama ta ƙarasa shigowa tsakar gidansu. Inna na bayanta. Jin ƙarar buɗe ƙofar bayi ne ya sa Mama ta fahimci tana bayi ne. Mama ta umarce su da su zauna a kan tabarmar da suka gani shimfiɗe a wajen. A wannan lokacin ba Inna kaɗai ba har Umma Bilkisu da ke bayi sai da ta ji gabanta ya faɗi. Fitowarta ya yi daidai da juyowar da Inna ta yi cak ta tsaya zuciyarta na bugawa. Inna ma cikin wata irin zabura ta miƙe tsaye duk suka ƙura ma juna ido. Kowaccensu na nuna ‘yar uwarta da yatsa. Amma sam sun kasa magana, Maisha ma cikin mamaki take kallon Umma Bilkisu. Dan kamarta da Inna har ta yi yawa, sai can Inna ta samu damar magana. Ta ce, "Bilki, dama kina nan?" Sai hawaye, "Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka nufe ni da sake ganin ‘yar uwata, wadda ita kaɗai ta rage min a wannan duniyar." Da gudu Umma Bilkisu ta ƙaraso wajenta ta rungume ‘yar uwarta tana wani irin kuka mai taɓa zuciya. Ta ce, "Yaya Indo, ina kika shiga?"
Ba neman da ba mu yi muku ba ke da Yaya Kabiru, amma ba mu same ku ba. Duk bayan shekaru sai mun je can ƙauyenmu ko Allah ya sa an samu labarinku, amma ba wani bayani. Har dole muka haƙura da zuwa saboda barazanar da muka fara fuskanta. Dukkansu kuka suke, Ma'isha kan ba wanda ya kai ta murna don ta san damuwar mahaifiyarta ta ƙare a yanzu. Mama Amina ma ta tausaya musu sannan ta taya su murna sosai. Dukkaninsu gani suke kamar mafarki suke yi, shi ya sa duk bayan minti ɗaya sai ka ga ɗayar ta taɓa ɗayar don ƙara tabbatarwa. Nan aka shiga mai da zance inda Mama ta gaya musu duk yadda aka yi suka haɗu da su, da su Inna da kuma taimakonsu da ya yi. Mama ta ce tun da na gan su na yi zaton ko ‘'yan uwanki ne saboda kamar ku ta yi yawa. Haka ma wannan yarinyar da Ilham. Sam wannan kamar ta wuce a ce kama ce kawai, sai dai jini. Umma Bilkisu ta janyo Ma'isha jikinta ta rungume tana jin ƙaunarta a cikin jininta. Tana jin ta kamar yadda take jin Ilham. Jin Mama ta ambaci Ilham ya sa Inna Indo saurin tambayar Umma Bilkisu. Ta ce, Bilkisu, yaranki nawa yanzu? Kuma suna ina? Na ga ban gan su ba. Daga Mama har Umma dariya kawai suka yi ganin yadda take jero tambayoyi. Mama ta ce, ‘yarta ɗaya mai sunanki ana ce mata Ilham. Ita ma ta girma. Bana za ta gama secondary. Wani farin ciki ne ya rufe Inna jin wai tana da wata ‘ya da bata sani ba. Ji ta yi ba abin da take son gani a wannan lokacin sai Ilham. Tuni ta ɗaga musu hankali akan a je a kira mata ita. Umma ta yi dariya ta ce ki yi haƙuri, yaya, ta je Islamiyya ne amma yanzu kowane lokaci za ki iya ganin ta. Dan lokacin tashinsu ya yi. Haka dai ba don ta so ba ta haƙura. Yayin da Ma'isha baki ya ƙi rufuwa, jin wai tana da ‘'yar uwa kuma wai kamar su ɗaya. Gabaki ɗaya ta matsu ta ga wannan ‘yar uwar tata. Suna nan a haka suna firar yaushe gamo da tuna abubuwan da suka faru a baya. Ilham ta yi salama ta shigo ta ce, "Wash Umma." Cak ta tsaya ta kasa ƙarasawa, manyan idonta ta zaro ta zuba masu Inna. Tana tambayar, wannan mai kama da ummanta fa? Wannan photocopy ɗin tata wace ce ita kuma? Baki ta saki tana kallon su galala kamar wata wawiya. Dukkansu dariya suke mata don sun san abin da ya bata mamaki. Ma'isha kuwa ita ma ido kawai ta zuba mata. Tana tasbihi ga Ubangiji da ya halicce su. Sai ka ce wasu ‘yan biyu. Daga Inna har Ma'isha rige-rigen rungumar Ilham suka hau yi. Sai murna suke yayin da Ilham take tsaye ƙiƙam. Ta kasa ɗaga ko da ɗan yatsanta ne saboda mamaki da al'ajabi. Inna ce ta ja hannunta tana faɗin, sannu ‘yata, zo mu je in faɗa miki abin da yake faruwa kin ji? Zaunar da ita ta sannan ta gaya mata ko su su waye a wajenta. Ai Inna ba ta ƙarasa ba Ilham ta buga wani ihu ta ɗane cinyar Inna ta rungume ta. Tana murna kamar wadda aka tsikara kuma ta miƙe da sauri ta nufi Ma'isha suka rungume juna suna dariya da murnar kasancewar ‘yan uwa. Bayan an nutsu ne Umma ta dubi Mama ta ce, ƙawata, yau zan ba ki labarina da kika daɗe kina son ji. Sai dai rashin son tuna abubuwan da suka faru da mu ya sa ban sanar miki ba saboda sam ba na son abin da zai tuno min da wannan mummunar rana a rayuwata. Amma yau ina cikin farin cikin da zan iya sanar da ke ba tare da wata damuwa ba. Mama ta gyara zama ta ce, to Bilkisu, ina jin ki. Ma'isha da Ilham ma zama suka gyara. Don su ma har yau ba su san tarihin iyayen nasu ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.